Bismillahirrahmanirrahim. Ɗabi'ar zuciya kashi na 7. Cikin sanyin nan nata ta ƙaraso tana duban Lauren. Bayan ta ɗauke kanta daga irin riƙon da Lauren ta yi wa ɗiyarta. Lafiya Laure, me yake faruwa? Ba ni za ki tambaya ba, tunda kin fi ni sanin komai. Ƙila ma ke kika aiko ta ta zo ta zage ni. Cikin mamaki Umman ta ce, zagi kuma, Kaltume, ban ba ku irin wannan tarbiyyar ba. Ta faɗa cikin takaici tana girgiza kai. Ran Kaltum ya ɓaci, ƙiri-ƙiri za ta yi mata shari, ta ɓata ran mahaifiyarta, bayan ita ce silar faruwan komai. Sai ta bincike hijabinta daga hannun Lauren, wanda hakan ya sanya yagewar ta ƙara daɗuwa. Ranta a ɓace ta ce da Umma, don Allah Umma, kada ranki ya ɓaci, ki koma ciki kawai ki zauna. Ni ban zage ta ba, na rantse da Allah. Magana ta gaya miki, ni kuma na gaya mata zahirin gaskiyar abin da yake faruwa, wanda ita bata sani ba. An zo wajen. Umman ta faɗa a ranta. Har kullum idan ka ji faɗan Kaltum da ma kowaye, to an taɓa ta ne. Bata fiye faɗa a kan kanta ba, ta rasa yadda za ta raba ta da wannan ɗabi'ar. Sai dai wasu daga cikin mutanenta na yawan gaya mata. Kaltum ɗin haka take, haka Allah ya halicci wasu bayinsa, masu kishin uwa ne, ba yadda za ta yi da ita. Yi min shiru, ni na fi kowace halitta ne a duniya da ba za a zage ni ba. Annabin Allah ma an zage shi, wanda aka yi duniya da lahira saboda shi. Bare ni da ba kowan kowa ba. Don Allah ummanmu, ki zo mu wuce mu ƙarasa aikinmu. Habiba ta faɗa cikin yanayin ɓacin rai. Duk da rashin son maganarta sai da ta tanka, saboda ranta ba ƙaramin ɓaci yake yi ba idan ta ga ana yi wa Kaltum ɗin faɗa alhalin ita ke da gaskiya. Mawuyaci ne kaga tana faɗa da wani a sanadinta, sai dai idan a sanadin uwa ko ‘yan uwanta, ko ka zo mata da wani rainin hankali da ba za ta iya ɗauka ba. Maganar Habiban sai ta harzuka Lauren. Ta hau zage-zagen umman ta haifi marasa albarkan yara. Ana fara haka Habiba ta ja hannun Kaltum ɗin suka koma ciki don kada a ƙara wata ɓatacciya. Babu jimawa Umma ta biyo bayansu bayan ta yi tayi da Lauren ta yi haƙuri amma ta ƙiya. Wanda sai da ta kwashi tijarar ta iyaka yadda ranta yake so. Sannan Abu ta janye ta zuwa shashinta ta ɗora a can. Kaltum ɗin na zaune a gefe tana ƙoƙarin saisaita kanta, tana kallon yadda Umma nata ke haɗawa Bilal ruwan zafi yake gasa jikinsa. Sannan ta sanya shi ya shiga wanka. Sai da ya shiga wankan sannan ta waiwayo ta dube ta. Allah ya shirya min ke, ya kuma sawwaƙe miki. Shi dai haƙuri riba gare shi kuma maganin zaman duniya ne. Tashi ki wuce inda zaki. Ban ce kuma ki sake kula kowa ba. Ko da su Musbahu kika gamu da su, ban ce ki musu zancen Bilal ba. Daga haka ta sanya kanta cikin ɗaki, sai kuma Kaltum ɗin ta miƙe. Dan ita ma zaman gidan ji take ya so mai mata zafi, ta taka ta fice. Har a sannan tana jin tashin maganganu daga shashin Baba Iliya, duk da baka gane ainihin me ake cewa. Har ta zarta gidan su Wasila, sai ta yanke ta biya ta can ta raka ta gidan kitson. Da yake wani lokacin tana raka ta, kuma Wasilan na yawan korafi yadda kullum ita ce a tafe gidan su Kaltum ɗin. Amma ita ko kara ba ta yi mata ta zo mata sai da dalili. Ta je kuwa a sa'a don ta iske ta fes ta yi kwalliyarta. Da yake tana da yawan ‘yan uwa a cikin gari da suke bata kwancen kaya. Ita kuma ta gayinta da kwalisa da su. Ta sha yi wa Kaltum tayin wasu ma akan ta bata kyauta, amma sai ta ce a'a, nata sun ishe ta. Duk da cewa a kuɗe suke, amma bata taɓa sha'awar karɓa ba. Ta samo wannan ƙwarin gwiwar ne da wadatar zucin daga wajen mahaifiyarta. Ƙawata irin wannan shan kyau haka? Kaltum ta faɗa Wasilan na bata sha'awa. Irin yadda ta samu kulawa daga wajen mahaifinta, duk da cewa tana talla, amma ba talauci ne yasa take tallan ba, kawai sabo ne da kuma yanayin al'adarsu da shegen neman kuɗi. Ji take ina ma ita ce Wasilan wanda ba ta da matsala a rayuwarta. Murmushi Wasilan ta yi, kwalliyar Balarabe ce, yanzu nan ya tafi. Allah ne ba za ku haɗu ba. Murmushi ta yi tana ɗan ɗosanawa da wani dutse da mutanen gidan ke zama a kansa idan za su yi alwala. Sannan ta saki murmushi. Kullum zancen ki kenan, idan kina so mu haɗu, ai takanas za ki aiko kirana duk ran da ya zo. Wannan ba shi ne karon farko ba, don tun da Wasilan ta haɗu da Balaraban take baiwa Kaltum labarinsa, amma ba su taɓa haɗuwa ba. Sai dai idan ya zo ya tafi ta bata labari. Dariya Wasilan ta yi, to ki yi haƙuri, zuwa na gaba insha Allahu zan aika ki zo kafin ma ya ƙaraso. To Allah ya sa. Ta faɗa cikin rashin baiwa zancen muhimmanci. Raka ni kitso zaki dan Allah zuwa Ɗorawa. To.
To bari na gaya wa babarmu. Ta faɗa Wasilan na wucewa ciki da ledar da ke hannunta, da alama Balaraban ne ya kawo mata wani abu. Ba ta fi minti 3 ba ta fito tana warware mayafinta ta yafa a saman kanta. Mu je. Ta gaba, Kaltum na biye da ita a baya. Duk da yake ranta ɓace yake, amma ta yi ƙoƙarin sakin fuskarta. Suna tafi suna hira da Wasilan, wanda hakan ya ɗan rage mata damuwar da ke ranta. Duk da komai yana nan daram a cikin zuciyarta. Ba su yi nisa ba ta hango Nasiru tun daga nesa, shi ɗin ma ya ganta. Hakan ya sanya ya saki fuska sosai yana jifanta da fara'a tun kafin ya risko su. Kin ga wancan ɗan bokon garin nan sai murmushi yake mana. Wasilan ta faɗa tana washe baki. Idanunta akan Kaltum, shiru Kaltum ɗin ta ba tare da ta ce mata komai ba, don Nasirin yana gab da iso su. Bai wuce minti 1 ba kuwa ya riske su. Idanunsa akan Kaltum ɗin har yanzu murmushi yake yi. Gimbiyata, sai ina haka da ranar nan? Anya kuwa kina jin zafin rana? Murmushi ita ma ta saki, ba laifi Nasirin ya iya magana da nutsuwa kuma a tsare. Dole ce ta sanya haka. Ina yini? Lafiya ƙalau gimbiyata. Ina fatan kin wuni lafiya. Lafiya ƙalau. Sai ta waiwaya ta dubi Wasilan wanda ta zuba musu idanu tana kallon su cike da mamaki. Ga Wasila na, ƙawata ce kuma aminiyata, ku gaisa. Da murmushi ya dubi Wasilan. Barka da warhaka, Hajiya Wasila. Ƙoƙari ta yi ta saita yanayin fuskarta sannan ta saki muryarta sosai. Yauwa barka dai. Nasiru ko? Kai ya gyaɗa mata. Haka ne, ashe kin san sunana. Murmushi ta saki. Na sani mana, ai kusan 'yan matan ƙauyen nan ɗaiɗaiku ne waɗanda ba su san sunanka ba, saboda bambanta da kai da su ta fannin ilimi. Fuskar sai ya ɗan motsa a mamakance, amma kuma cikin 'yan matan nan banda Kaltum. Sai ya waiwaya ya dube ta kafin ya dawo da kansa ga Wasila. Sanda na santa ita bata san ni ba, har sai da na gabatar da kaina da kuma sunana. Ɗan taɓe baki Wasilan ta yi. Idan ana magana ba a sanyawa da Kaltum, saboda kifin rijiya ce ita, daga ɗaki sai tsakar gida, babu inda ta sani, ba wanda ta sani. Murmushin farin ciki ya saki. Masha Allah, haka ake son mace ta zama ai. Kafin wani a cikinsu ya sake cewa wani abu, Kaltum ɗin ta magantu. Ina ga za mu wuce, sauri nake yi, na bar mutane suna jira na. Sai ya waiwaya ya mai da hankalinsa gare ta. To shi kenan, amma yau zan samu ganin ki ko? Kai ta gyaɗa. Gaskiya ba na jin. To gobe fa. Allah ya kai mu. Ta faɗa tana fara yin gaba, wanda hakan ya sa Wasilan biyo ta suna sallama da Nasiru. Shiru ne ya ratsa tafiyar tasu ya maye gurbin hirar da suka dinga yi a ɗazu. Zuwa wani lokaci Kaltum ta ankara. Ta waiwaya ta dubi Wasila sai ta ga kamar yanayin fuskarta akwai damuwa. Dama ita ce ke ƙoƙarin sanyo hirar tun ɗazu. Kaltum ɗin taya ta kawai take yi. Lafiya dai ko Wasila? Da sauri ta dubi Kaltum ɗin sai ta yi murmushi tana kaɗa kai. Lafiya ƙalau. Na ga kamar damuwa a fuskarki, wanda babu ita a ɗazu. Shiru ta ɗanyi kafin ta sauke ajiyar zuciya sannan ta fara magana a hankali. Gaskiya ba zan ɓoye miki ba Kaltum. Ban ji daɗin yadda kika ɓoye min soyayyarki da Nasiru ba. A matsayina na aminiyarki, a ce kun fara soyayya da Nasiru amma ni ban sani ba. Ba dan idanuna sun gane min ba, sai yaushe kenan zan sani. Hannunta Wasila ta kama tana murmushi. Haba ƙawata, ba a wani daɗe ba fa sosai. Hannun nata ta ɗan zame da ƙarfi. Ni ba abin da za ki gaya min, tunda ko na kwana ɗaya ne, ai ya kamata na sani ko? Ɗan jim Kaltum ɗin tai tana mamaki, sai ta sake cewa, ki yi haƙuri Wasila, ban san za ki ji babu daɗi ba, amma hakan ba zai sake faruwa ba. Shikenan ya wuce. Ta faɗa muryarta can ƙasa sosai. Daga haka suka ci gaba da tafiya, sai dai har yanzu ma tafiyar kurame ne ba kamar ɗazun ba. Hakan ya sa Kaltum take ganin kamar hucewa ne Wasilan har yanzu ba ta yi ba. Don haka ta dinga ƙoƙarin sanyo hira a tsakaninsu, da haka har suka ƙaraso gidan. Jan tunga Wasilan tai tana duban Kaltum. Kaltume, komawa zan yi gida fa. Cike da mamaki Kaltum ɗin ke kallonta. Gida kamar yaya? Lafiya? Fuskarta ta ɗan yamutsa kaɗan. Ba na jin daɗin jikina ne. To, baya ba ta kaɗan. Kaltum ta faɗa tana ɗan jim sannan ta ɗora. Shikenan, Allah ya sawwaƙe. Ki koma ɗin, ki samu ki kwanta ki huta. Idan na dawo zan biyo ta gidan na ganki. Allah ya sawwaƙe. Tana nan a tsaye har Wasilan ta ɓace sannan ta saka kai cikin gidan. Zuciyarta duk babu daɗi musamman yadda suka taho a tare kuma lokaci ɗaya haka ta faru.
Da ta gama kitson sai da ta biya ta gidan su Wasilan kamar yadda ta yi alkawari. Sai dai an ce mata bacci take yi, don haka ta wa babu su sallama ta wuce zuwa gida. Bayan awanni 2. A inda suka saba zama a koda yaushe a cikin tsakar gidan nasu suke zaune bayan sun idar da sallar magarba. Umman suna saman tabarma ita da Habiba, kowanne lazumi yake yi. Yayin da Kaltum ta shimfiɗa sallaya a gefe ta yi tata sallah kuma ta idar. Rashin wani abu da za ta yi sanya ta ɗauko fensir da rula da farar takarda da Usaina 'yar maƙotansu ta bata kyauta.
Masu sauraro, bari mu leƙa shashinmu na tallace-tallace mu karɓi wannan saƙon kafin mu ɗora da labarinmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Sunana Hajiya Mira mai kayan mata. Ga wata sabuwar mallaka ta tashin hankali mai suna ƙarin kunama. In dai har mace ta yi amfani da wannan mallakar da ake kira da ƙarin kunama, yanda kika san ƙarin kunama ya ɗalli ɗa namiji, haka namiji zai ji a gabansa. Yanda dafin kunama ke yawo a jikin mutum idan ta ɗalle shi, haka wannan mallakar ke yawo a cikin jinin ɗa namiji kuma ba ta karyewa. Mallaka ce ta tashin hankali. Duk macen da ba ta yi aiki da ƙarin kunama ba, to ba ta san kanta ba, ba ta san kuma waye mijinta ba. Ina macen da take fama da matsaloli iri daban-daban a cikin gidan aurenta? Ina macen da ta rasa gane kan mijinta? Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta ko kuma yake nuna mata rashin gamsuwa ko rashin jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure? Ina macen da take tunanin matan waje ko kuma kishiya ta ɗauke wa mijinta hankali ko ta hanyar asiri ko ta hanyar da bata dace ba? To uwar gida, ki share hawayenki, domin ga Hajiya Mira ta zo miki da mallaka da ake kira da ƙarin kunama. Mallaka ce ta gasken gaske. Ina matan da suke da mazaje masu taurin kai, wato duk mallakar da zaki amfani da ita ko kuma duk maganin da zaki amfani da shi na mata baya taɓa kama mijinki. To ‘yar uwa, ki yi amfani da wannan mallakar ta karin kunama. Duk taurin kan ɗa namiji sai ta taɓa shi, kuma sannan sai kin mallake shi a tafin hannunki. Idan har kika yi matsi da wannan mallakar ta karin kunama, mijinki ko kurma ne sai ya koka saboda tsabar jin daɗinki. Sannan daga ranar mijinki ya daina jin daɗin kowace ‘ya mace a duniya idan ba ke ba, kuma duk umarnin da kika bashi sai ya bi nan take. Ina matan da mazajensu ba sa ba su kyauta, wato masu hannun jarirai, su yi amfani da mallakar ƙarin kunama. Ina macen da mijinta baya jin daɗinta ta ɓangaren kwanciyar aure, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama. Ina macen da mijinta yake wulaƙanta ta, baya zaman hira da ita, baya nuna mata soyayya, baya fifita ta akan kowace ‘ya mace a duniya. Kai, ina macen da take fuskantar barazana a cikin rayuwar aurenta, ta yi amfani da wannan mallaka ta ƙarin kunama, domin mallaka ce da muke kiranta mai kankat. Duk wata matsala da kike fama da ita a cikin gidan aurenki da kika rasa gane kanta, to ki yi amfani da wannan mallaka mai suna ƙarin kunama. Sannan ita wannan mallakar ta ƙarin kunama ba a samunta a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunta. Don haka ga masu buƙatar wannan mallakar za su iya tuntuɓa ta ta lambar wayata kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Sannan muna iya aika magungunanmu ko ina a faɗin duniya.
Barkanmu da dawowa daga shashin tallace-tallace. Bari mu ɗora da labarinmu.
Bayan awanni 2. A inda suka saba zama a koda yaushe a cikin tsakar gidan nasu suke zaune bayan sun idar da sallar magarba. Umman suna saman tabarma ita da Habiba, kowanne lazumi yake yi. Yayin da Kaltum ta shimfiɗa sallaya a gefe ta yi tata sallah kuma ta idar. Rashin wani abu da za ta yi sanya ta ɗauko fensir da rula da farar takarda da Usaina 'yar maƙotansu ta bata kyauta. Ta zauna sosai saman dardumar yadda za ta ji daɗi. Sai ta zuba wa takardar idanu tana tunanin zane take sanyi. Sai dai ta rasa me za ta zana. Murmushi ta saki sanda zuciyarta ta bata shawarar zana duk wani abu na farko da ya zo kanta. Sai ta sake saki murmushi a karo na biyu. Ta duka a hankali ta ware takardar ta soma zane cike da nishaɗi. Tana kuma rayawa a ranta daga wannan karan duk abin da ta zana ɗin za ta dinga ajiyewa ne.
Tana gani ita ma wata ran tana tunawa. Ba ta mantawa a cikin hirarrakin da suka yi da Nasiru, sanda ya taɓa ganin wani zanen ƙaramin gida irin nasu na karkara da ta zana wa 'yar maƙocinsu. Ya shaida mata cewar shi kansa zanen wani babban ilimi ne mai zaman kansa da ake karatu a kansa. Sai ta yi mamaki tana jinjina abin. Hakanan sai ta samu kanta da kwaɗayin ina ma a ce za ta samu wannan damar. Ba shakka tana ƙaunar zane, kuma idan har za ta samu dama, ko kuma za a ba ta zaɓi, shi za ta karanta kamar yadda Nasiru ya shaida mata. Inda a ce ni wani ne, da bayan mun yi aure sai na kai ki wannan matakin da za ki karanci zane. Duk da cewa ba cewa ya ɗauki nauyi da alkawarin sanya ta ta karatun ba, to amma iya lafizansa kawai sun yi mata daɗi, har ta kasa haƙuri sai da ta tanka. A hakan ma na gode ƙwarai da gaske, tunda ka bani labarin wani abu da ban san da wanzuwarsa ba a faɗin duniya. Idan da rai da rabo, matuƙar ina da rabo, sai ka ga wata rana na yi. Wannan ce amsar da ta bashi. A hankali suka fara jiyo sautin murya kamar faɗa-faɗa, kamar zage-zage. Dukkaninsu suka yi sak, kowa ya tsaya da abin da yake yi. Jin cewar muryar Asiya ce kuma shashinsu take dosowa. Ba wani jimawa ta bayyana a ƙofar shigowa shashin nasu, ta tsaya ta kama ƙugu. Tana iya hangen duk wanda yake tsakar gidan. Maganganu take faɗa na rashin kunya da rashin mutunci akan Kaltum, wanda duk akan abin da ya faru ɗazu ne. Munafuka, algunguma, ina bacci ana min munshari, jahila kawai, wanda bata taɓa shiga aji ba. To wallahi duk munafurcin mutum sai dai ya bari, dan ni na tserewa sa'a, na kuma wuce ajin mutum. Hakanan aibatawar mutum ba za ta min komai ba, ehe, mun sha tabara, mun sha yasin, mun kuma sha rigakafin alatsi ne. Duk da kalaman Asiyan sun mata zafi, duk da ranta ya ɓaci, amma bata ɗaga kanta ta kalle ta ba. Sai kawai ta ci gaba da zanenta, hakan ya sanya ta ci gaba da zage-zage cike da rashin mutunci. Wannan karan Habiba ce ta gaza daurewa, ta miƙe tsaye tana duban Asiyan daga inda take tsaye. Ke Asiya, dalla ki shiga hankalinki, saboda kin ga ana miki shiru shine zaki ci gaba da rashin mutunci? Ki tako har cikin gida ki ce zaki mana rashin mutunci? Ke ma kin san wallahi baki isa ba, ba dan darajar wasu da kika ci ba. A hayye, ai so nake a daina cin darajar wasu. Idan an gaji a ɗauki mataki a kaina kawai, tunda tsohuwa na zaune ko? To bari ki ji, wallahi ba na tsoron ta mutu balle ta rai. Ko ita ta shiga hurumina ba zan raga mata ba, ni babu darajar wanda za ta ci a wajena. Yo ina ma masu darajar da suke da za a ci. Ai Kaltum bata san sanda ta zub da abin rubutun da ke hannunta ba, ta fatali ta fita kansu. Cikin wani irin gaggawa da sauri wanda babu wanda ya kula da shi, ta isa gaban Asiya. Sai jin saukar wani lafiyayyen mari ta ji a saman fuskarta, wanda ya sanya ta ganin wulgawar wasu taurari gami da ɗaukewar ji da ganinta na wucin gadi. Kafin daga bisani komai ya dawo daidai. Sai sannan ta tsinci muryar Kaltum cikin tsananin fushi tana ba ta gargaɗi a kaushashe. Nan gaba idan tashin iskancinki ya tashi, ƙwaƙwalwarki ta sake gaya miki, ki zo ki taɓa min mahaifiyata. Kiran sunan ya yi daidai da sanda Umman ta ƙwala wa Kaltum ɗin kira. Hankalinta a tashe, don ita babu abin da ta fi tsana irin tashin hankali. Cikin tsawa Umman ta ce, "Bar wajen nan kafin na ƙaraso ne ta dukanki a wajen nan." Ta idar da abin da ta yi niyya, don haka ta juya da niyyar komawa mazauninta. Sai dai ina, tuna Asiyan ta yi wani kukan kura ta kai mata cafka. Cikin ƙaraji tana faɗin, "Wallahi baki isa ba, ba za ki daki banza ba." Ta ƙaƙaro ashar ta makawa Umman da Kaltum ɗin gaba ɗaya, wanda hakan ya sake harzuka Kaltum ɗin ta waiwaye ta dumfari Asiya. Take kuwa kokawa ta ɓarke a tsakaninsu. Soma ƙoƙarin miƙewa Umman ta cikin dabara saboda ciwon da ke ƙafarta. Tana umartar Habiban kanta raba su. Sai dai Habiban gefe ta ja abinta tana shan kallo. Dan tana da tabbacin yau dai za a fidda raini tsakanin Asiya da kuma Kaltum. Wanda kafin Umma ta samu zarafin miƙewa ta kai ɗauki, Kaltum ɗin ta daki Asiyan sosai kuwa. Daidai sanda take raba su, babu Lauran ta fito. Sai ta soma ihu ita ma tana son raba su, wanda fiye da rabin rabiyar taimakawa Asiyan take yi wajen dukan Kaltum ɗin. Cikin ikon Allah, Allah ya jeho da Malam Ahmadu, mahaifin Kaltum ɗin, wanda yana shigowa ya daka musu tsawa, take kowa ya tsaya cak, sannan ya fara neman ba'asi. Take Asiyan ta sake rakwarkwabewa fiye da dukan da aka yi mata. Ta saki kuka mai ƙarfi ta fara rattabo bayanan ƙarya. Take Malam Ahmadu ya gaskata hakan, don ko san da ya shigo ɗin ma Kaltum ke riƙe da Asiya. Bai yi wata wata ba, ya kai wa Kaltum ɗin da ke tsugune a gaban samari.
Ya kuma same ta tau a fuskarta. Take shatin yatsunsa suka samu muhalli a kumatunta. Inda a ce ma fara ce ma babu abin da zai hana a gani a hasken farin watan da ya dallare ilahirin tsakar gidan. Wace iriyar ‘yar Allah ba ni ce na haifa ne? Kalmar da ta fara fita a bakinsa kenan wanda ta sanya umarinsa idanuwanta. Sai ta juya a hankali don komawa cikin shashin. Dandan ban ya fito da su har filin tsakar gidan nasu. Ta zaɓi komawa ciki ne don kunnuwanta ba za su iya jure mata jin kalaman da ya fara furtawa ba. Wanda tana da tabbacin cewar tun da ya fara da haka Allah ne kaɗai ya san sauran kalaman da za su biyo baya. Ni na gaji da ke, na kuma gaji da halayyarki. Na yi na Allah, na yi na annabi. Shekarunki sun kai ki tafi gidan mijinki, da ma kin je can kin karata, ko kashe ki ma za su yi, ke kika so. Yau ɗin nan na ba da ‘yar uwarki Habiba ga Yusuf ɗin Malam Baffa, saboda haka na baki nan da kwana 3 rak. Ki gaya wa duk wanda yake zuwa wajenki, ko bai shirya ba ya fito, ya tanadi sadaki kawai, idan ba haka ba kuwa zan ba wa duk wanda na ga dama. Daga haka ya juya yana baiwa Asiyan haƙuri, wanda ta saki baki take sharar kuka fiye da dukan da aka yi mata. Ita dai Kaltum tunda ta dafa ƙasa ta miƙe zuwa ciki, ta samu ta kai kanta ɗaki bata sake bi ta kan komai ba. Wannan kenan. Kwanaki 4 da suka biyo baya, Nasiru shi ma ya turo magabatansa har da kuɗin na gani ina so. Sai dai shi ya nemi alfarma a ɗaga masa ƙafa ya kammala karatunsa da yake gab da gamawa. Sai a sanya ranar bikin gaba ɗaya. Wannan dalilin ya sanya babansa saka ranar auren Habiba ita kaɗai, watan waliyai, watanni 4 masu zuwa kenan. Wannan ya sanya ummanmu a zillimi da tunani babu dare babu rana. Duka tunaninta baya wuce yadda za ta haɗa wa ɗiyarta ta kayan ɗaki da sauran tarkacen kayan amfani na mata. Don ko a kusa bata saka ran cewar babansu zai musu wani abin arziki ba. Ta ɓangaren Asiya kuwa tun daga ranar da abincin ya faru, sai ya zama da kamar ta samu wani lasisi ne na yin dukkan al'amuranta a fili, babu kunya babu kuma tsoro. Wani lokacin idan ta shirya za ta fita unguwa da saurayi, Baba Laure ce ke mata rakiya har zuwa ƙofar zauren. Ta nan za ka jiyo muryarta tana sheƙo mata addu'o'i kamar da ke zuwa neman ilimi ko aikin jihadi. Allah ya kare min ke, ki daɗe kina karko, ki tsaya da kyau ki lalubo mana wanda ya fi maiko sannan ki miko mana shi. Don wallahi ba za mu yi auren tafashi kaɗa ba, ka sai da akuya ta dawo tana ci maka danga. Sai ta doka cinyarta da tafin hannuwanta, kuma ga duk mai hankali ya san da wa take, amma su wanda take yin saboda su ɗin ko kallo bata ishe su ba. Baba Iliya kuwa ko da ya dawo bai same ta ba a gida, ya soma faɗa. Yanzu yanzu Baba Laure za ta kaikaice ta sheƙo masa ƙaryar cewa yanzun nan ta aike ta, kuma ba za ta daɗe ba za ta dawo. Ko ta dawo ɗin ma ana miƙa masa ɗan hasafi na daga ƙazantar da ta farauto musu, za ka ji bakinsa shiru bulun buƙui. Ba zai sake yin maganar ba, don wani lokacin har a wajenta rancen kuɗi yake yi idan ya tashi ba shi da ko sisi. A haka suke rufe bakinsa ba shi da kataɓus. Wannan kenan. A gajiye take tilis tana tafiya cikin rairayin da ya zame wa ƙauyen nasu tamkar shimfiɗa. Kanta ɗauke da ƙullin fanteka guda 3 saiti, wanda ta amso daga wani guri da ummansu ta kai kuɗi, don tarin da take wa kayan auren Habiba, wanda bikin ke ta matsowa. Daga nesa ta hangi Wasila ɗauke da farin bokiti na fenti, da alama markaɗen aure ta kai. Ba za ta iya tuna kwanaki nawa ta ɗauka rabanta da ta ga Wasilan ba. Ta je gidansu sau ba adadi sai a ce mata ba ta nan. Don hatta da kawo kuɗinta da aka yi, ba ta ga Wasilan a ‘yan Allah ya sanya alkhairi ba. Ta yi mamaki sosai, sai dai mamakin nata ya ragu, sanda ta tana cewar ba ta gaya mata da bakinta ba. Wala Allah fushi ta yi shi sa ta ƙi mata Allah sanya alheri. To amma kuma ai shi zancen duniya baya ɓuya. Ta san babu yadda za a yi a ce ba ta samu labari ba, bare ƙauyen nasu da ya tara ɗaruruwan mutane ‘yan bani na iya da ‘yan yaɗa labarai. Ƙarya ne ko gaskiya ne oho, wannan bai shafe su ba. Da sauri ta soma kiran sunan Wasilan a jejjere, sai dai ko tsayuwa ba ta ba, bare ta waiwayo. Hakan ya sanya ta ɗaga muryarta da kyau, ta sake ci gaba da ƙwala mata kiran. Carab suka haɗa idanu, sai Wasilan ta tsaya tana dakon jiran isowarta. Tsayuwar tata ma kamar a bisa dole ta yi ta, a haka har ta cin mata. To masu sauraro, a nan za mu dakata a kashi na 7. Sai mun ƙara haɗuwa da ku a kashi na 8 domin jin yadda za ta kaya. Sannan kar ku manta da danna mana subscribe kana ku taɓa alamar ƙararrawa domin ta haka ne za ku dinga samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Kar ku manta da ajiye mana comment, liking da kuma sharing zuwa group group ɗinku.
Ta haka ne za ku ƙara mana ƙwarin gwiwa wajen kawo muku littattafai a kullum kuma a kan lokaci.